Sarki ya sa mun fahimci ma'anar aya. Ina fata an gane. Sai gaba ta gaba.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار. هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Allah ka samu ne an gaba gaba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wazkur Isma'ila, ka ambata musu labarin Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam bin Ibrahim jadduk, wato daga Annabi Ibrahim wanda yake kaka ne a wurinka. Wal Yasa, sannan ka ambata musu labarin Al-Yasa. Shadar Isma'il yana daga cikin yaya waɗanda Qur'ani ya ba mu labarin su, waɗanda sun kai matuƙa wurin biyayya ga iyayensu. Idan ban manta ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma Annabi Ibrahim ɗa Annabi Isma'il lokacin shekarunsa ya riga ya nisa, kuma shi kenan mai ɗa ƙwaya ɗaya ya fara haihuwa. Bayan Annabi Ismail ya taso ya kai kamar shekara 12, kaga uba ya fara sa rai, ɗa ya fara kawo ƙarfi, zai ɗinki musu kewa, zai taimake shi wajen da'awa da karantarwa. Kawai sai ya kwanta bacci, sai mafarki an ce yanka shi, kuma ga shi mafarkin annabawa gaskiya ne. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya gayyaci a sai Annabi Ibrahim sai ya gayyaci Annabi Ismail, ma'ana ya kira shi. Ya bunayya, ya baniya wa ya bunayya inni ara fil manami, ya kai dana, lallai na gani a cikin bacci na anni azbahuka, zan yanka ka, fanzur ma za ta ra, amma ka je kai tunani me kake ganin za a yi na irin wannan mafarki. Kai kenan mun a duniya ba na haifa, ƙarfi ya kawo, amma kuma yanzu an bani damar an ce yanka ka, amma ka je kai tunani. Bai je ya tunani wannan take sai shi ya abaci if'al ma tu'mar, ya kai mahaifina, zartar da umarnin da Allah ya baka kawai, ka aiwatar kawai. Satajiduni insha Allah min as-sabirin, in Allah ya yarda baba, zaka same ni ina cikin masu haƙuri akan bin Allah.
Ya faɗa.
Ya kai na kuma kai wa cikin abubuwan da ya gaya wa mahaifinsa, idan ka zo yanka ni to ka ɗaure hannaye da kyau da ƙarfi da ƙafafuwa na, saboda kar in zo in ji zafin yanka kuma bubbuge ka. Saboda ai ba duk wanda aka yanka shi, ai kaga dole mutum zai buge buge. Kana kallon yadda awaki suke idan aka yanka su da shi da suke, in kaka ɗaure ka gani za ku fashi. Saboda haka ce ka ɗaure ni gangan inda komai zafi ba zai iya buge buge ba, ballantana ɓata ka. Sannan akwai kayayyaki na sawa, su kuma wa ina baka shawara ka kwashe su, ka kawo su a gidan, ka je ka kyauta da su, ya zama mahaifiya na za ta daina ganin su kwata kwata, ballantana ta rinka tunawa da ni. So wannan irin ƴaƴa irin su ne ƴaƴan da muke fata mu haifa, wanda za su yi koyi da irin wannan hali na Annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Bayan ya zo ya yi duk abin da zai yi, ya kwantar da shi zai yanka dan zartar da umarnin da Allah ya shi. Allahu akbar. Allah ce falamma aslama wa tallahu rijlun, tunda duk sun miƙa wuya, ɗan ya yadda a yanka shi, uban shi ma ya yadda zai yanka shi, zauna ya dawo ba kuɗa kuɗa. Nan take Allah ce wa fadainahu bi dhibhin azim. Wana ne eh? Me kace? Wa fadainahu bi dhibhin azim. Allah ce sai muka fanshi Annabi Ibrahim da wani abun yanka mai girma. Wato shine muka kawo rago, muka ce mishi to yanka rago a madadin wannan yaro. Ita dama wannan jarabawa ne kawai. An jarraba shi ne a ganin zai yi abin da aka sa shi, ko soyayyar shi da 'ya'ya zai hana shi ya aiwatar da umarnin Allah. Allah ce wa nadina, muka ce masa an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya. Kai Annabi Ibrahim, ka gaskata mafarkinka, ka gwada mana ƙarfin zuciyarka akan bin Allah. Don Allah wannan ya sun cancanta a ce musu ulul aidi ko sun cancanta ba? To shi yasa Ubangiji da kansa ne ce wa zkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa.
Wa Yaqub, sai ce ulul aidi, masu ƙarfi ne wajen bin Allah. Yanzu kana kallon yanzu yaro, laifi ne ko aka dake shi, amma kan iyaye suna Allah ya isa. Ya kace gani wannan idan shi ne Allah ya bashi umarni aka ce yanka ɗan? Ya kace gani za yi? A to yanzu umarni nawa ne ake samu da hankali saboda yaron ya ƙi kuma a hukunta shi a ce ya ba Allah? Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Dan haka muke sakan kawo masu kyautatawa. Allah da kansa yake cewa inna haza lahuwal bala'ul mubin. Wannan bala'i ne mabayyanin bala'i.
Shi da kanshi.
Shi da kanshi Allah ya jingina ce wannan bala'i ne mabayyanin, inna haza lahuwal bala'ul mubin. Ina fata an gane da kyau. Shi ke nan ma ɗaka haifa bayan shekarun ka sun yi nisa, ku duba irin yadda idan mutum shekarun sun yi nisa da yake son yaro ƙarami. Sannan yaro yana murna, yaro ya faru kawo ƙarfi, kuma aka ce yanka shi, kuma yadda ya yanka shi, yaron yadda ya yanka, wannan ba ƙaramin bala'i ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka idan mun lura da kyau, wannan irin abin da suka yi na gwada jarumta da shi da ɗan, lallai sun cancanta a jinjina musu. Shi yasa a nan wurin Allah ya baka cikakken iskan kissan ba kawai sai ce maka wa bakur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub, amma dai ulul aidi wal absar, su ma abota ƙarfi ne wajen bin Allah, sannan kuma su mutane masu fahimtar addini. Ina fata an gane da kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sannan shi Annabi Ismail alaihi salam shi ɗa ne ga Annabi Ibrahim, sannan shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama jika ne cikin jikokin Annabi Ismail alaihi salam. Wa Yasa, sannan ka ba su labarin Alyasa, huwa nabiyyu, shi Alyasa annabi ne, wa huwa ibnu Aqtu ibn Ajuz, istakhlafahu Ilyas, shi ya kalifanci Annabi Ilyas ala bani Isra'ila, ga bani Isra'ila. Summa tunbi'a, sannan daga baya sai aka yi masa annabci. Wa Zalkifil, sannan kuma ka ambata musu labarin Zalkifil. Iqtaraba fi nubuwwatihi, an yi saɓani a cikin manzancin Zalkifil. Rawal Hakim an Wahab, Mamu Hakim ya wuce daga Wahab, anna Allah ba'atha ba'da Ayyuba ibnahu Bashara. Lalle Allah madaukakin sarki ya aiko bayan Annabi Ayyuba, ya aiko dan Annabi Ayyuba mai suna Bashar, wa sammahu Zalkifil. Shi Bashar din shi ne suke kiran da suna Zalkifil. Wa kana muqiman bi Sham, shi ya kasance da zaune a ƙasar Sham ne hatta mata, har Allah ya karɓi rayuwarsa. Wa umruhu 75 sana, yana da shekara 75. Wa qila, an ce huwa ibnu Amr Yasa, shi dan Amr ne al-Yasa. Wa qila, an ce kafala mi'ata nabiyyin, ya raini annabawa guda 100, farru ilaihi, wanda suka gudu zuwa gare shi min al daga kisa. Shi yasa ake suke cewa Zalkifil ma abucin na annabawa, duk annabi da za ka shi in ya gudu sai karɓe shi, sai ba shi security. In wani ma ai wani su kan shi ya gudu sai sake neme shi, ba shi kariya. Ina ba ta an gane kyau. Da ka suke ce mishi Zalkifil, ma abocin raino kenan, amma sunan shi Bashar. Allah ya sa mu dace. Wa kullu min akhyar, ai dukkan su suna daga cikin zababbun mutane, dukkan su ba na ba, dukkan su zababbu ne. Ai alladhina iktarahum Allah li iqamati dinihi bihim, su ne wanda Allah ya zaɓe su domin su tsaye da addinin sa ga mutane. Fa qamu bihi khayr qiyam, kuma suka miƙe suka tsaye da addini mafi alkhairin tsayuwa. Sun tsaya sun yi addini, sun kira mutane zuwa ga addini, sun ɗaura mutane akan addini mafi kaiwa matuƙa, mafi alkhairi wajen jajircewa. Menene fa'idar ba da labarin waɗannan mutane a nan wurin? Malam ya ce wa fa'idatu zikrihim, fa'idan a ambata waɗannan bayan Allah a waɗannan ayoyi, li ya'lama ahwalihim, domin a san halayensu, kuma a bayyana ne halayensu, ɗabi'arsu, wa yaqtadi biha, saboda ai koyi da ita, fi siyasatin nasi, wajen shugabancin mutane, ala nizamin ilahiyya, bisa tsarin Allah. Ina fata an gane ki. Domin a koyi yadda za a shugabanci mutane bisa tsarin Allah, domin a koyi yadda za a shugabanci mutane a tafiyar da lamarinsu bisa tsari na Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da son zuciya ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kun ga irin jagorancin da suka yi kuma sun gama lafiya, gashi kuma har yau ana musu fatan alheri. To duk lokacin da Allah ya baka dama, ko da daman nan a cikin gidanka ne, to.
To kai ma ka jajirce kai abin da ya dace, ka sauke nauyin da Allah ya daura ma. Sai ka ko bayan baka ne, iyalanka suna maka fatan alkhairi domin kayi abin da ya dace, ko baka gwada musu son zuciya ba, sannan ko baka gwada musu overpower ba. Ina fata an gane da kyau. Allah ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar gaba ka karanta ko malaka summa aqaba ta'ala anil qisas al-mazkura. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya karin bayani akan kisoshin da suka gabata. Wa qala, Allah ya ce, hada zikru, wannan tunatarwa ce, ai lahum, gare su, bi sana'il jamil huna, wato a ambace su ambato mai kyau a nan wurin domin a tunatar da mutane. Wa inna lil muttaqina, lalle wanda suka ji tsoron Allah, al'amilina, wanda suka yi aiki don Allah, la husna ma'ab, suna da mafi kyawun makoma, marji'un fil akhirah, suna da makoma mai kyau a lahira. Kamar ka tambayi Allah ka ce, Allah, ina ne wannan makomar tasu mai kyau? Sai ya ce maka jannatu adni, za su shiga aljannar zama ce, aljannar zama za su shiga. Badal na wadan bayani li husna ma'ab, wato ne ya canza ko kuma ya yi karin bayani akan husna ma'ab ɗin nan, ita ce jannatu adni mufattahatan lahum al-abwab, kuma an buɗe musu ƙofofinta. Ma'ana mufattahatan lahum abwabuha kenan, mufattahatan lahum abwabuha, an buɗe musu ƙofofinta ita aljanna. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa wata aya: ila siqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda natabawwa'u min al-jannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum, za a koro waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, waɗanda sun bi dokar Allah sau da kafa, sun yi amfani da damammakin da Allah ya su wajen bin Allah. Za a zo a kora su, mana a jagorance su zuwa aljanna. Hatta idza ja'uha, har idan suka je, wato suka je ma aljanna, wa futihat abwabuha, sai a buɗe musu ƙofofinta. Shi ne Allah ce mufattahatan lahum abwab, sai a buɗe musu ƙofofin aljanna kawai ga tana da an buɗe. Wa qala lahum khazanatuha, sai masu tsaron aljanna su ce musu salamun alaikum, kai alhamdulillah, aminci Allah tabbata gare ku, dan da san Allah, kai jarumai, aminci Allah tabbata gare ku jarumai.
Wancan wahala an kito.
Duk wancan bala'in da shaitan da ruɗin shaitan da ruɗin duniya duka kun haure, kai jarumai, duk kun toshe kunnunku, kun rufe idonku, Allah kaɗai kuke kalla, Allah kawai kuke ji, lafiya kuke kalla, gashi Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Allah kuma na.
Salamun alaikum, aminci Allah tabbata gare ku, je kina tubito, kai kun ji daɗi, kai kun more, kai kun huta, fadkhuluha khalidin, ku shige da ku da wani da wani nan kawai, sai mu shige kawai.
Insha Allah. Insha Allah.
Ina gaba kuna ji. Insha Allah, haka za insha Allah. Ko kuma da nama naka ta
In dai za shi magana ta.
Haka ko ga kai ka ga murmushi ne, ka ga murmushi ko ka ga fara kuwa, to da kuluha aka ku shige ta da
wannan Allah. Da an yi magana aljanna ba kowa ne musa.
Ai ga dina ai ba wanda ke son bayani ya ga dai wala Allah ka nuna arziki shiga aljanna. Ai duk wanda ba ku ta kan yake bai ta muke tunawa
Allah tabbatar da haka.
Can kai muke haji ba. Wallahi kamar da ce duk an kwana wajen kwanta muna mutum da su, amma kwaɗayin can ɗin ne ya sa mutum ya daure, an sha ruwa, jiki ya yi amma da haka an daure an fita don neman ta. To Allah ka haɗa mu da ita hanya. Dan haka za ce musu farko ruwa khalidi, muna shiga sai godiya ga Allah. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada. Kai, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alƙawarinsa, ya yi mana alƙawari in mun bi shi zai samu aljanna. Gashi mun bi shi, gashi muna ciki. Ya cika ko bai cika ba? Sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda, gashi ya gadar mana da ƙasar gidan aljanna, ya tabawwa'u min al-jannati haythu nasha, muna zama a gidan aljanna duk inda muka dama, ba mu cewa mun. Allah da kansa ya ce fa ni'ma ajrul amilin, ma dalla da sakamakon masu aiki. Shiga ga aljanna ne waye ya aiki ne, fa ni'ma ajrul, ma dalla da.